Hadisin yana tabbatar mana jawazu zakatin nisa'i, halal ne mace ta yanka dabba. Kasan za ka samu mutane da yawa suna cewa ai mata ba sa yanka, waye hana su? Ko tana haila za ta yanka dabba, kuma halal ne a ci naman. To sai ya ce, to an aka ce a zamanin manzon Allah mace ta yanka dabba, ita wannan matar ma baiwa kuma har yanzu baiwa kuma yarinya. Kaga abubuwa guda uku, gashi mace ce, ga ta baiwa kuma ga ta budurwa ce. In an ce budurwa ba ta kai ma balaga ba. To sai mai mallakanta ya ce a jira, sai ya aika wa manzon Allah. Annabi ya ce ku ci nama. To idan annabi zai fatawar a ci naman, kaiwa da zaka ce naman yankan mace bai halatta. Wannan yasa kaga Ibn Qayyim Jawziya ya rubuta littafi musamman, ya rubuta littafi saboda hadarin fatawa. Zaka iya ba da fatawar da take karo da fatawar manzon Allah ba kamar sani ba, saboda tsabar jahilci. To shine muhimmin abin da yasa ya rubuta Ilamul Muwaqqi'in, wannan littafin, saboda bayanin hadarin fatawa akan jahilci. Da yawa mutane suna cewa mata ba sa yanka, kuma babu shi gaba ɗaya a sunnar Manzon Allah. Shi yasa yake cewa na ɗaya, kaga ya gwada mana mace tana yanka. Na biyu, baiwa ba ma mai yanci ba tana iya yanka. Na uku, yaron da bai balaga ba yana iya yanka, saboda duk ta ɗauki waɗannan. Sannan ma ba ma haka ba, muna da wata al'ada cewa wai ba a yanka sai da wuƙa, sai da wuƙan ƙarfe. To shine sai ya ce wa zakatu bil hajari. Yaya hadisin ne ya zo da bayani? Ita wannan baiwan zabahat shatan bi hajarin, ba ta da wuƙa, akuya za ta mutu, sai ta ɗauki dutse ta fasa. Daga wannan duwatsun da ta samu akwai mai kaifi, sai ta sa a wuyan akuyan ta dinga dadirawa sai da yanka. Manzon Allah ya ce a ci nama. Ashe inda ba za a yanka sai da wukan ƙarfe, inda ba za a yanka ba sai da wukan ƙarfe, kaga da manzon Allah zai ce a'a, naman bai halatta ba. Shine sai ya ce wa zakatu ma sharfa alal mauti. Wannan ya nuna kuma za a iya yanka dabban da take shure-shuren mutuwa, bayan kuma an yanka ta a ci naman. Wa zakatu gairin maliki bi gairi wikala. Shi yasa al-Imam Bukhari ya masa babi, babin da ya kawo wannan hadisin sunan shi idza absara ra'i aw al-wakilu shatan tamutu. Kai ba kai ne kake mallake da dukiyar ba, amma sai kaga wata akuya za ta mutu, ba za ka jira sai mai akuyan nan ya maka izini kafin ka yanka ba, don za a yi asara. Sai mu je hadisi na gaba. Wa an Rafi bin Khadijin al-Ansari, Rafi'u bin Khadijin al-Ansari, sahabin manzon Allah, radiyallahu anhu anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya karbo hadisin daga annabi. Qala, annabi ya ce, ma anhara dam, ma anhara dam, ma anhara dama. Al-imam an-Nawawi da yake sharhi wannan hadisin ya ce asalahu wa sabbahu bi kasara. Asali kalma ta annaharu rafi ne, da aka ce annaharu rafi, to sai aka yi amfani da wannan kalma ta annaharu, sai a ce naharar damu, naharar damu, jini ya kwarara irin zubowan ruwan rafi. Shi yasa kaga idan za a fassara wannan sai a ce abin da ya kwararar da jini, ba za a ce abin da ya fitar da jini ba, saboda amfani da kalmar annaharu.